Bismillahirrahmanirrahim. Mu koyi rubutun Larabci a sauƙaƙe. Zango na biyu, darasi na biyu. Idan ba a manta ba, darasin da muka tsaya a wancan karan mun tsaya ne a ainihin harafin tha. Yau kuma za mu ci gaba kamar haka. Akan harafin jim. Jim fataha ja, mim fataha ma, lamun dummatain lun, shi zai bamu jamalun. Jamalun, raƙumi kenan da Hausa. Ga misali na biyu. Harafin ha'un. Ha'un. Ha'un kisra hi, zalun fatha za, aliful maddi, hamza dummatain un, shine zai bamu hidha'un. Hidha'un, wato so ciki kenan da Hausa. Harafi na gaba, harafin kha. Kha. Kha'un dumma khu, ba'un sukun, zayun dummatain zun, shi zai bamu khubzun. Khubzun, wato biredi kenan ko kuma gurasa da Hausa. Sai harafi na gaba, harafin dal. Dal. Dalun kisra di, ya'ul maddi, kafin dummatain kun, shi zai bamu dikun. Dikun, wato zakara kenan da Hausa. Misali na gaba, harafin zalun. Zalun. Zalun dhamma zu, ba'un fatha ba, aliful maddi, ba'un dhammatain bun, shi zai bamu zubabun. Zubabun, wato kuda kenan da Hausa. Masha Allah, ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin samun wato koyon da ake haɗa haruffa inda suke zuwa daban-daban da kuma inda ake haɗa su kamar yadda kuke gani haka. Alhamdulillah, mu haɗu da ku a darasi na gaba. Mai gabatarwa Muhammad Idris Kumbash. Domin samun shiga azuzuwanmu na WhatsApp a tuntuɓe mu ta wannan lamba. Sannan sanarwa ga 'yan uwa, kuma mun samar da ɓangare na musamman don koyar da Turanci kaɗai tun daga farko har izuwa matakin da mutum zai iya magana da shi da izinin Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.